Na'am, a'udhu billah, bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan lokaci mai albarka a wannan rana ta Laraba, 3 ga watan 7, watan Julai kenan, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2024, wanda ya yi daidai da 28, 28, afwan, 27 ga watan Dhulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445. A yau, kamar yadda muka yi alkawari, za mu yi karatu a cikin darussa guda uku da izinin Allah. Darasi na farko shine darasin aƙida, ma'ana darasin tauhidi, darasin da za mu karanta domin gane aƙidar musulunci da kuma sanin Allah subhanahu wa ta'ala da sanin abin da yake wajibi da haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda shi ne abin da za mu fara a cikin mintota 30 insha Allah na farko, sannan mu tsallaka zuwa na biyu, shine darasin fiqhu, wanda shi kuma za mu karanta shi domin fahimtar hukunce-hukunce na ibada da Allah subhanahu wa ta'ala ya sharɗanta wa bayansa. Sannan sai na uku mu karanta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin fahimtar wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amin, ko in ce wasu fahimtar wasu maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wannan tsarin karatu namu, a darasin tauhidi za mu fara da karatun littafin Nawaqidul Islam. Nawaqidul Islam ma'ana shine abubuwan da ke warware musulunci. Mu fara da sanin abubuwan da ke warware musuluncin mutum.
Abubuwan da ke sa mutum ya tashi daga matsayinsa na musulmi ya koma wanda ba musulmi ba. Wannan littafin ɗaya ne daga cikin littafan da malaman da suka yi ƙoƙari wurin ganin an tsaye da tauhidi a duniya daga baya-baya suka wallafa, shine a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alaihi. Ya kawo nawaƙid guda 10 ko abubuwa guda 10 wanda su ne suke warware musulunci, wanda shi yasa za mu ga content ɗinmu na wannan littafin ya kasance guda 11. Na farko shine gabatarwa, introduction kenan. Sannan sai mu je annaqidul awwal, na abin da ke walwale musulunci na farko da malam ya kawo. Bayansa sai annaqidul thani, shine abu na biyu da malam ya kawo a cikin jerin abubuwan da suke warware musuluncin mutum. Bayan nan sai annaqidu thalith, shine abin da ke warware musuluncin mutum na uku, sai arrabi', sai alkhamis sadis, sai as-sabi' الثامن والتاسع والعاشر. Na abubuwa ne guda 10 ga su da malam zai kawo mana. Na'am. So kafin nan ko kafin mu tafi bayani akan annaqidul awwal ko karanta abin da ke walwala musulunci mutum na farko, akwai muqaddima, shine introduction, wanda kamar yadda muke gani a shine naqidul awwal, amin, sunan littafin gashi nan shine Nawaqidul Islam, kamar yadda na ambata mana. Nawaqid jam'i ne na naqid. Kada manta muna koyan larabci ko? Akwai a wannan kalmar ta annaqdu, walwala abu kenan. Ta zo a cikin Alƙur'ani inda Allah subhanahu ta'ala yake cewa wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Naqadat, kun gani, la takunu kallati naqadat, kamar wadda ta walwale, an gane, kallati naqadat ghazlaha, ta walwale tikar saƙatta. Kakku zamo haka. Wannan don musamman ma'anar ma'ana wancan kalmar annaqd kenan. Sai na ga ce nawaqid shine jam'i ne na annaqid. Annaqid shine abin da ke warwarewa, nawaqid kuma jam'in sa. So sai aka ce wannan nawaqid ne, nawaqidul islam. Nawaqidul islam su ne ma'ana abubuwan da ke warware musulunci. Muwallafin littafin nan shine al-Imam ad-Da'wa al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman At-Tamimi, kamar yadda na yi gabatarwa tun farko, a sunansa kenan. Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman At-Tamimi shine suna asalin malamin da ya wallafa wannan littafi na Nawaqidul Islam, ma'ana abubuwan da suke warware musuluncin mutum. Na'am.
So har yanzu kafin mu tafi, akwai manufofi da ke cikin karatun wannan littafin na Nawaqidul Islam. Kamar yadda ka ambata, shine objectives kenan ko? Na. Na rubuta wannan don ya zamo matsayin shimfiɗa. Cewa tadrisu Nawaqidul Islam yuhdafu ila توضيح القواعد الأساسية التي يعتبرها الإسلام ضرورية للإيمان الصحيح من بين أهدافه. Wannan baya cikin abin da malam ya kawo a littafinsa. Na kawo dai wannan ne don ya zamo shimfiɗa ga littafin. Musamman yasa na ɗauko wannan littafin na bayanin abubuwan da ke warware musuluncin mutum a matsayin littafin farko da za mu fara karantawa a wannan darasin na tauhidi kafin mu tafi zuwa ga wasu darussa. Shine cikin manufar karantar da littafin Nawaqidul Islam akwai bayyanar da ƙa'idoji da suke na asali, tushe, al'asasiyya, alƙawa'idul asasiyya. Mana ƙa'idoji waɗanda suke su ne foundation, su ne tushe. To a bayyana wa mutane menene ƙa'idojin nan allati yu'tabaraha al-islam, waɗanda su ne musulunci yake lura da su, daruriyatun lil imani sahih, kuma inda ƙa'idoji ne da za su kasance suka kasance a na tilas ga duk mai lafiyayyen imani ya zama ya same su, ya san su, ya kiyaye su. So sai na ce min baina ahdafihi, daga cikin ma'ana manufofin da yasa ake karanta littafin Nawaqidul Islam, na ɗaya akwai wannan alwa'yu dini, ana shine kiyayewa ta addini. Ana koyar da littafin Qawaidul Islam, ko in ce Nawaqidul Islam afwan, wannan ni na kawo shi, ba na faɗa mana ba a cikin littafin malam yake ba, cewa akwai kiyaye addini, ma'ana tawfir fahmin sahih lil muslimin hawla ma yajibu tajannubihi min af'alin wa mu'taqidatin. Cika fahimta ko bayanin bayyanar da fahimta cikakka ingantatta ko sanya fahimta ingantatta kenan ga musulmi a wurin sanin ko wurin fahimtar ma yajibu tajannubihi, abinda yake zama wajibi mutum ya nisanta, min af'alin na ayyuka, wa mu'taqidatin da kuma abubuwa na ƙudurcewa a zuciya. Wajibi ne ana karantar da, cikin manufofin karantar da abubuwan da sanin abubuwan da ke walwala musulunci akwai wannan, domin a cika fahimtar musulmi ingantatta ta hanyar sanin abin da yake kewaye da su na abin da ya zama wajibi mutum ya nisanta na ayyuka da kuma na aƙida. Ana na abubuwan da mutum zai ƙudurce a zuciyarsa. Wannan kenan. Na biyu daga cikin manufofin karantar da littafin Nawaqidul Islam akwai hifzul aqida. Mana kiyaye ita aƙidar karan kanta. Mutum Ma'ana ta'zizil iman bil arkan wa shurut ad-daruriyya lil iman sahih. Girmama imani kenan, tun ya kiyaye aƙidarsa ta hanyar ta'zizil iman, ma'ana imanin sai ya zama ya girmama, ya buwaya ta hanyar sanin rukunai da sharuɗɗa da suke na tilas mutum ya sani ga kiyaye imaninsa lafiyayye, ma'ana don imaninsa ya tsira, ya zamo yana da lafiyayyen imani. Abin da za mu kiyaye shi ne na farko akwai alwa'id dini ɗaya, na biyu akwai hifzul aqida, sai na uku shine alhimayatu min ad-dalalat. Alhimayatu min ad-dalalat ma'ana bayar da kariya, alhimaya ma'ana bayar da kariya min ad-dalalat, daga nau'uka na bata daban-daban. Ad-dalalat jam'i ne na ad-dalalatu, ad-dalalatu guda kenan bata, ad-dalalatu kuma ya zama bata da yawa. So a kiyaye mutane daga faɗawa cikin nau'uka na bata daban-daban. Zan mutane sun kiyaye duk wani abu da zai iya kai su ga halaka, ya zama sun kiyaye shi. Shine taujihin nasi ba'idan anil mu'taqidatil khati'a, fuskantar da mutane daga abubuwa da ake iya ƙudurcewa a zuciya na aƙida waɗanda suke akan kurakurai, allati tata'aradu ma'al islam, waɗanda suke bijirowa suna cin karo da musulunci. So cikin manufar karantar da nawaqidul islam shine akwai wannan samun wannan himayar, ma'ana samun wannan kariyar daga faɗawa cikin bata, domin zai iya ya zama mutum yana aikata wani aiki na ɓata, amma huwa nafsuhu la ya'rifu annahu fi dalal, zama shi karan kan shi bai san cewa a cikin ɓata yake ba. Amma lokacin da za a yi masa bayani kuma ya tsaya ya fahimci bayanin da aka yi masa, to zai fahimci me yasa aka ce masa abin da yake akan shi ɓata ne, kuma zai gane, kuma idan Allah subhanahu ta'ala ya taimake shi daga nan zai kiyaye. Sai abu na huɗu da na kawo shine ta'azizul akhlaq, na girmama ɗabi'u na ɗan adam. Cikin koyar da nawaqidul islam akwai koyar da girmama ɗabi'u na ɗan adam, ta inda ɗan adam zai nisanci miyagun ɗabi'u da miyagun aƙidu da akhlaqur radila da dama za su iya a jefa shi a cikin fitina, waɗanda za su iya saka shi ya zama ya lalata aƙidarsa. Yasa ce ta'alim a cikin ma'anar wannan ta'zizul akhlaq shine ta'lim al-qayyim wal akhlaq aw ta'lim al-qiyam wal akhlaq allati tashamu fi bina'i mujtami' muslim mutarabit wa mutahaddir. Shine koyar da ɗabi'u manya-manya wa'inda su ne za a tattara su zama wani makami da za a iya gina society na musulmi wanda zai zama musulmai sun fahimci asalin aƙidarsu, ma'ana asalin abin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce su akan shi, na bauta masa, na kiyaye musuluncinsu, kar su bari ya walwale. Waɗannan su ne ahdaf guda huɗu da na kawo, ma'ana objectives kenan da na kawo domin mu san menene dalilin da yasa za mu karanta wannan littafin na Nawaqidul Islam. Na farko kiyaye addini, na biyu kiyaye aƙida, na uku kiyaye mutane daga faɗawa cikin ɓata, na huɗu kuma girmama akhlaq, ɗabi'u na mutane. Allah ya sa mun fahimta. Na'am. So, bayan wannan abin da ke baya shine shiga cikin Littafin kai tsaye. Na shiga cikin littafin abinda nassin abinda shi malam ya rubuta. Na yi ƙoƙari na mai da shi haka saboda mu ji daɗin amfani da shi. Farko mun san duk littafi na addini ana fara shi da basmala. Zaka a littafin malam ya rubuta bismillah, ya yi basmala cewa Bismillahir rahmanir rahim. Wancan duk bayanin da na yi baya bayani ne daga wurina. Duk abin da na yi bayani baya bayani ne daga gurina. Daga nan amma shine abin da shi malam ya ambata a littafin sana Nawaqidul Islam. Farko ya fara da basmala, bismillah rahmanir rahim, sannan sai ya kawo wannan cewa i'lam anna nawaqid al-islami asharatu nawaqid. I'lam, ka sani, anna nawaqid al-islam, abubuwan da suke warware musulunci, asharatu nawaqid, abubuwa ne guda 10, abubuwa ne guda 10 waɗanda su ne suke warware musuluncin mutum. Ina fatar ana ji na kuma ana tare da ni. Ana ji na kuwa? Na'am. Na'am. Ce abubuwan da ke warware musuluncin mutum abubuwa ne guda 10. Asharatu nawaqid. So za mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Na farko, naqidul awwal, na abu na farko da ke warware musuluncin mutum shine gashi. Ashirku fi ibadatillah. Ashirku fi ibadatillah. Yin tarayya da Allah Maɗaukakin sarki da wani, ko tara wani Allah Maɗaukakin sarki a cikin bauta ta Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana abin da ya kamata a ce ko abin da ya kamata na ibada ga Allah Maɗaukakin sarki sai ya zama ka shigo da wani Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan abu, wanda shi ne ka ɗauki matsayin Allah kenan ka bashi, saboda abu ne da ya kamata ka kaɗaita shi ga Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Amma sai ka kawo wani ka gwama tare da Allah Maɗaukakin sarki a cikin abin da yake kuma ibada ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Misalin shirka na farko, sanin kowa ne cewa Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai ne wanda ake bauta, shi kaɗai ne abin bauta. Amma sai ka zo ka ƙudurce a zuciyarka cewa ai akwai wani abun bautan bayan Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ita ce babbar shirka gaba ɗai. Yanzu kamar Krista mai tara Allah Maɗaukakin sarki da Annabi Isa ga abubuwa daban-daban. To ba Kirista kawai ba, duk wanda zai haɗa wani da Allah Maɗaukakin Sarki a cikin abin da ya keɓanci Allah kawai, to sunansa ya yi shirka, sunansa mushriki, musuluncinsa ya walwale. Shi yasa akwai shirka babba, akwai kuma shirka ƙarama. Shirka babba ita ce ɗaukar aikin Allah ka cokam ka ba wani. Shirka ƙarama shi ne yin aiki na ibada, aiki na ibada da za ka yi wanda abin da ya kamata a ce a'a, Allah kaɗai kake so ya ga wannan ibadar ya kuma yadda da ita ya baka sakamako a kanta. Sai ka zo kana yin ta, amma kana neman a yaba maka a cikin wannan abin da kake yi. So shi ne ake ce ma riya ko suma'a, wanda shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kira da suna shirka ƙarama, ƙaramar shirka kenan. Kamar misali ka zo kana karatun Alƙur'ani, ganin wani ko don son wani ya yaba maka ya sa ka ƙara gyara murya dan ɗai a yaba a ce kai, wane ya iya karatu. Ka yi shirka, ka yi shirka ƙarama. A fahimta, ma'ana ka yi riya wanda ita ce shirka ƙarama. To babu wani zunubi a doron ƙasa da ya kai zunubin aikata shirka, babu shi. Shi yasa wanda ya aikata babba sai a ce ya fita musulunci gaba ɗaya, musuluncinsa ya walwale. Wanda kuma ya aikata ƙarama sai a ce musuluncinsa kuma ya samu tawaya, ya samu naƙasu. Ma'ana shi bai warware gaba ɗaya ba, amma ya aikata babban zunubin da Allah yake ƙyama, shine aikin Allah subhanahu wata'ala ka ɗauke shi ka tara shi da me? Ka tara shi da wani a cikin yinsa. Amma ka zo addu'a ga abin da ba mai iya baka shi sai Allah, sai ka roƙi wani Allah shi wannan abun, to lallai ka yi shirka wadda take babba. Kamar ka roƙi wani ya baka lafiya, ko ka roƙi wani ya baka arziki, ko wani matara kama da wannan. Don haka sai mu kiyaye. Malai shi qala ta'ala, madaukakin sarki yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Lallai Allah subhanahu ta'ala baya gafartawa a yi shirka da shi. Ma'ana Allah bai yafi laifin shirka. Duk wanda ya aikata shirka babba, to sakamakon sa wutar jahannama ce. Wanda za mu karanta a aya ta 2. Amma sai Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Wa yaghfir, yana gafarta ma duna zalika, ma'ana abin da bai kai shirka ba. Allah subhanahu ta'ala yana gafarta zunubin da bai kai shirka ba, amma shi ma liman yasha'u, liman yasha'u, ga wanda ya so. Kenan ba ga kowa da kowa ba. Allah na gafarta laifin da bai kai shirka ba liman yasha'u, ga wanda ya so. Shi yasa ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. A cikin wannan ayar akwai wani ƙarin tsoratarwa.
Kada ka ce a to ai ni ba shirka nake yi ba, zunubin da nake yi ba shirka ba ne. Eh, kada ka manta gafarta zunubin Allah subhanahu ta'ala cewa yana yin sani liman ya sha'a, ga wanda ya so. To kai ka sani ko baka cikin waɗanda Allah zai gafarta mawa? To dole ne kenan ana buƙatar kai taka ga aikata sabo, zunubin da bai kai shirka ba. Haka nan mala ce Allah madaukakin sarki ya ce aidan innahu man yushrik billahi, lallai duk wanda ya tara Allah da wani, ya shirka da Allah da wani, faqad harrama Allah alaihi aljanna, hakika Allah ya haramta masa shiga aljanna gaba ɗaya. Yasa kafiri ba zai shiga aljanna ba. Duk wanda ya mutu a matsayin kafiri ba zai shiga aljanna ba. Ƙwarai, duk wanda ya mutu a matsayin kafiri zai shiga aljanna ba. Saboda yana shirka da Allah madaukakin sarki. Allah ce kuma mai yushrik billahi faqad harrama Allah alaihi aljanna. Lalle duk wanda ya shirka da Allah, wanda ya tara Allah da wani, to haƙiƙa Allah ya haramta masa shiga aljanna. Wa ma'wahu an-nar, makomarsa, sakamakonsa shine wuta. Ana wuta, wuta zai shiga kuma ya dawwama a cikinta. Allah ce ma lil min ansar. Ma zalimin a nan da Allah ya ce azzalumai ba su da mai taimakon su a ranar alkiyama gaban Allah. Ta nufin zalunci babba shine shirka. Lai mushrikai ba su da wanda zai taimake su ya cece su daga wurin Allah Maɗaukakin sarki a gobe kiyama. Kawai Allah subhanahu ta'ala zai kai su wuta ne. Su jin wannan ya kamata mutum ya gano girma da haɗarin da ke cikin aikata shirka, mutum ya kuma yi ƙoƙari ya kiyaye kada ya zama ya aikata ita a wannan shirka da muka ambata. So bayan Mala ya kawo ayoyi suke nuni akan farkon abin da ke walwala musuluncin mutum, mutum ya fita daga cikin tsarin musulunci ya kuma ba musulmi ba, akwai shirka da Allah, shirka da Allah, tara Allah da wani kenan a cikin bautarsa. Sai ya ba misali, ya ce wa minhu, daga cikin nau'ukan shirka kenan akwai azzabhu li ghairillah. Azzabhu li ghairillah, mutum ya yanka ga wani Allah madaukakin sarki. Azzabhu li ghairillah, azzabhu li ghairillah, yanka ga wani Allah. Sai baka misali kuma ya ce kamar yadhbahu lil jinni aw lil qabr, kamar wanda zai yanka ga aljanna. Na ka je wurin wani boka ko ɗan duba ko wani wanda za a kira shi da sunan malami, amma hakikatan ba malami ba ne, saboda akan tafarkin shirka yake, ce maka ai akwai aljani wani da zai maka aiki kaza, ba zai iya maka aikin nan ba, dole sai ka gabatar masa da yankan dabba kaza, ka kawo masa dabba, suna buƙatar jinin, ko bai ce ma suna buƙatar jinin ba, in dai aka ce maka ai aljani wane ya nemi sai ka yi yanka kuma ka yadda ka aminta kai wannan yankan, ka sani ka shiga ciki. Allah ya kare mu. Ƙwarai, sani ka shiga ciki. Ana wannan shirka ne. Aulil qabri, ko mutum ya yanka don kabari, ana neman ka a ci ga wani mutum da yake kwance cikin kabari, idan kana neman tabarrukinsa, kana neman albarkarsa, dole sai ka yanka, ka gabatar da wani abun yanka gare shi. So in mutum ya aikata wannan ya shiga ciki. A fatar mun fahimta. Su don haka sai mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye. Ana yanka, ana yanka na ibada, ana yanka a nemi buƙata ga Allah Maɗaukakin sarki, a nemi biyan buƙata ga Allah sarki, ma'ana kai karan kanka kana da wasu matsaloli, za ka iya yanka dabba ka ci, ka yi sadaka, ka nemi, ka yi tawassuli da wannan, ka nemi Allah subhanahu ta'ala ya biya maka a buƙatocinka. Amma ba wai wani ya ce maka sai ka yanka kaza ba ko wani abu matara kama da wannan. Bayanin shirka yana da faɗi sosan gaske, amma dai tunda muna yi ne a taƙaice, Wanda za mu taƙaita ga bayanin shirka ɗin haka shine dai da farko mu sani daga farkon abin da ke fara walwala musuluncin mutum, mutum ya fita daga tsarin musulmi ya koma wanda ba musulmi, shine akwai shirka da Allah madaukakin sarki. Kana aikata shirka kafin musulunci. Sai ko idan ka aikata abin da yake shirka ne ga Allah madaukakin sarki, amma baka san shirka ba ne, sai aka tunatar da kai, aka faɗakar da kai, aka nuna maka cewa lallai tabbas wannan abu da ka aikata shirka ne, to sai ka tuba, shikenan. Ko shirka da aka ce Allah bai gafarta ma wanda ya yi ta, idan dai mutum ya tuba, Allah zai iya gafarta masa. Ana nufin subhanahu wata'ala baya gafarta ma wanda ya yi mi ya mutu yana shirka. Mutum yana shirka kuma har ya mutu yana wannan shirkar, to hakikatan Allah subhanahu ta'ala ba zai gafarta masa ba. Amma kafin mutum ya mutu sai ya tuba. Allah ya sa muna tare. Kafin mutum ya mutu sai ya tuba. Idan mutum ya tuba, to hakika Allah subhanahu ta'ala zai iya gafarta masa. Ai saboda Allah subhanahu ta'ala zai iya gafarta ma wanda ya shirka da shi kafin ya mutu, shi yasa idan kafiri ya musulunta, duk abin da ya yi na sabo ake shafe masa shi gaba ɗaya. Saboda me? Saboda Allah subhanahu ta'ala yana gafarta ma wanda ya tuba daga kowane irin laifi ya kasance na aikatawa, har shirka. Abinda Allah bai gafarta shine mutum ya shirka da Allah kuma ya ci gaba da shirka da Allah har ya mutu yana shirka da Allah bai tuba ba. Wannan tabbas Allah subhanahu ta'ala ba zai gafarta masa ba, Allah zai kona shi. Allah ya samu dace. Kamar da muka alƙawari, za mu raba lokacin mu uku ne, za mu tsaya nan. Mun dai karanta, mun yi muqaddima, mun kuma karanta wannan annaqidul awwal, abin da yake warware musuluncin mutum na farko, wanda za mu tsaya akan shi, sai mu tafi zuwa ga wani abun na daban insha Allah.